Kuma Allah ya gani, malamai suna iya ƙoƙarinsu domin ganin ƙarshen matsalar nan ya zo. A mutane suna ta cewa kalmar da mutane ke amfani da shi wai shine malamai sun ce mu zaɓi Buhari, kuma yau ga zaɓin da aka yi ma Buhari, ga abin da ya jawo, kuma malaman wai sun koma sun yi shiru. Duk mutumin da ya ce malamai sun koma sun yi shiru kan wannan matsalar, tsakani ga Allah, kamar yadda na faɗa, ya ci amanan malamai kuma ya yi rashin adalci. Domin ina ga babu wata matsala da za ta taso na kashe-kashe a ƙasar nan wanda malamai ba sa magana a kai. Sannan batun magana da aka yi akan abin da ya shafi zaɓen Buhari da malamai suka fito su cika ce a zaɓe sa. Ku kanku ai tun kafin malaman su ce a zaɓe sa, ai zaɓin ku Buharin ne. Kuma na rantse da Allah, da wani malami zai zo ya ce kar a zaɓi Buhari a wannan lokacin, kuna daga cikin mutanen da za ku zagi malaman, ku ci mutuncinsu, sannan kuma ku alaƙanta su da cewa an ba su kuɗi. Misalin kawai da zan bayar wanda yake physical example da zan bayar kan Malam Musa Asadus Sunnah. Malam Asadus Sunnah a Kaduna kawai karatu yayi, bai face ga wanda za a zaɓa ba, kuma wannan abin yana faruwa ne a lokacin zaɓen Buhari da Jonathan. Asadus Sunnah yake cewa mutane ku bi cancanta, kar ku je ku yi zaɓen tumun dare. Bai face a zaɓi Jonathan ba, amma a wannan lokaci mutane irin karan tsanan da suka sa ma Asadus Sunnah, suka dinga jifan shi da kalamai masu zafi, har sai da ta kai duk layi in ka je za ka ga maganganun Asadus Sunnah ake yi, gulban shi ake yi, zagin shi ake, cin mutuncin shi ake, cewa kawai fa yi ai cancanta. A lokacin kawai mutane sun ɗauka cewa Buharin ne alheri. To don me yanzu za ku riƙa cewa malamai ne suka ce ku zaɓi Buhari, bayan a wannan lokacin dama akan ra'ayin Buharin kuke? Su ma malaman suka ga cewa wannan a bisa zatansu da ijtihadinsu Buharin shine alheri, saboda a wannan lokaci issue ɗin Boko Haram ya sawo kai. Sannan an yi riƙon sakan kashi dangane da abin da ya shafi issue ɗin Boko Haram, ga abin da Jonathan ya ta yi a wancan lokaci. Buhari kuma a wannan lokacin ya fito da ƙarfinsa da ƙwazonsa kan cewa zai adalci, zai iya kawo ma ƙasar sauyi. Bisa wannan kyakkyawan zaton shine fa aka ba ma Buhari ƙasar nan, aka ce kowa ya zaɓi Buhari. Kenan kaga malamai ba su zaɓi Buhari ba ko ba su ce a zaɓi Buhari ba a bisa yaƙini da tabbatuwan cewa shi zai kawo zaman lafiya a Najeriya. Sun ce a zaɓi Buhari ne a bisa ijtihadi da kyakkyawan zato. To amma dan me yanzu za ku riƙa zuwa kuna zagin malamai, kuna cewa ai ku ne kuka ce mu zaɓe su? Dama can tun lokacin da Buhari ya fito shi kuka ce kuna so. Tun kafin malamai, dan a wancan lokacin ma akwai malaman da suka ƙi yin Buhari, kun zage su fa. In zan lissafo, Malam Yusuf Sambo yana daga cikin mutumin da ya ce shi Atiku zai zaɓa. Ba ku zage shi ba? Kun zage shi. Akwai waɗanda suka ce waye waye ne, ina ga su waye suka fito ne a wani lokacin na manta. Akwai su Kwankwaso ko da sauransu, abin ya ɗan shige ma. Akwai waɗanda suka rarraba. Duk mutumin da bai yin Buhari a wani lokacin, zagin shi kuka yi ta yi. To dan me yanzu za ku zo kuna zagin malamai, kuna cewa ai ku kuka ce? Wallahi ba malamai ne suka zo suka dama kuma kuna kan ra'ayinku. Akan ra'ayinku kuke kai, malamai su ma suka goya muku baya kan cewa a zaɓi Buhari. Kenan kaga ashe ba magana ba ne da za ku riƙa blaming. Yau laifin malamai shine kawai saboda sun ce a zaɓi Buhari, sun ba ku tabbacin cewa za a samu aminci ne? Sun ba ku assurance su alloli ne, su sun san gaibu ne, suna gani a ilimin gaibin Allah ne? To saboda haka kaga ashe rashin hankali ne da kuma rashin sanin abin da ya kamata mutane su zo suna irin wa'innan maganganun kan cewa wai malamai ko kuka ce mu zaɓi Buhari, yau gashi abin da ya zo ya faru. Jama'a, ku zargi kanku. Ai ga misali malamai biyu na kawo muku, Yusuf Sambo Rigacikun, Sheikh Malam Yusuf Sambo Rigacikun bai ra'ayin Buhari ba, Atiku yayi, amma mutane ba zagin da suka ba su mata ba. Malam Asadus Sunnah ba wanda ma ya zo a cewa yayi kawai jama'a ku yi cancanta, aka zagi Asadus Sunnah, aka sa mai karan tsana. A yau ga abin da ya zo ya faru a yau. Sai aka kaga ashe wannan kwaɓe wanda abin ta yi ma, ashe ma ku gode, malaman sun tsaya ɗayan daka, suna ta ƙoƙarin ya za a yi zaman lafiya ya dawo, ya za a yi a samu mafita. Amma ku a yanzu kun zo kun koma kuna cewa ai malamai su ne suka ce mu je mu zaɓi Buhari, ai ga nan kuma sun zo sun yi shiru. Wasu malaman ne suka yi shiru? Ku kun san malaman da suka yi shiru ai, ku kun san su, ku kun san su. Kuma ko lokacin da Jonathan ɗin yake mulkin, daɗin ake ji? Ai wala ba daɗin ake ji ba.
Ai daga wahala ce aka fada wahala, daga wahala ce aka shiga wahala. Da haka babu wani abin da zaka zo ka ce kaza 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 kaza, ai kaza, ai dama can ba daɗin kuke ji ba, tunanin cewa za ku samu mafita ta hannun Buhari. Yau gashi shine Allah ya jarabce mu da irin wannan jarabawa. Da a wani lokaci irin ta'asar da kuka yi ta yi, duk laifukan da aka ce a daina sai aka ci gaba, addu'a da aka yi aka daina. Daga baya aka zo aka fawwala a allantar da Buhari a ƙasar nan, sai da aka allantar da Buhari a ƙasar nan. Dan a gabana za ka ga ko wutan NEPA aka kawo, sai ka ji ana cewa sai baba. Ba ma ta maganin alhamdulillah Allah ya kawo ni'ima mun samu sauyi. Allah ya yi nufin ya kawo mana sauyin da gaske, amma sai muka butulce ma Allah, muka nuna ma ba Allah ke yi ba. Idan wutan NEPA aka kawo sai a ce sai baba. Idan kasuwa aka je mutum ya dan samu sauƙi ya ce sai baba. Komai a ƙasar nan zaka ji kowa yana sai baba. To ashe ba Allah ke yi ba, shi kuma Allah da ya tashi sakan kamana sai bar mu da shi baban. Kuma ga baban ya kasa mana komai, ya kasa amfana mana komai. Saka jama'a mu ji tsoron Allah, mu daina ɗaukan abu muna juya shi daga muhallinsa. To saboda haka wannan yana daga ciki. Malaman da kuke tunanin cewa sun je sun ce ku zaɓi Buhari, ban ƙi cewa akwai malaman da suka yi kasassaɓa ba, suka wuce gona da iri. A wani lokaci akwai malaman da sun yi kasassaɓa sun wuce gona da iri wajen ƙoƙarin cewa a zaɓi Buhari. Akwai su. Kamar yadda talakawan akwai wanda sun yi kasassaɓa sun wuce gona da iri, haka ma cikin malaman. Ba zan manta ba, Albani Zaria, Allah ya ji kansa, yana daga cikin mutumin da ya ce a zaɓi Buhari. Amma a wani bidiyon nasa ai abin da yake cewa ko da an zaɓi Buharin ba fa zai iya kawo sauyi a Najeriya ba. Kaga irin tashi shi kuma fahimtar. Kuma fahimtar nashi sai tafi a haka. To saboda haka jama'a a ci gaba da haƙuri. Wannan lafazin da muke fitarwa da irin wannan miyagun lafuza zuwa ga malaman addini da suke karanta, amma ku idan malamai ne ba za ku iya ma uzuri ba, za ku zage su. 'Yan siyasa nawa ne suka zo suka ce ku zaɓe su, suka ƙi muku abin, kuma yau kun zara musu ido, gobe kun bai hana ku koma wajen 'yan siyasa su ci gaba da yaudaran ku. A'a, malamai dan sun zo rana ɗaya sun ce ku zaɓi mutum an samu matsala, shikenan yau malamai sun zama 'yan iska. Amma 'yan siyasa nawa suka je suka yaudare ku a ƙasar nan, kuma daga baya suka sake dawowa? Nawa nawa ne suka yaudare ku cikin 'yan siyasa? A'a, su ne za ku iya ma uzuri, gobe ma su dawo su yaudare ku, su ba ku kuɗi wanda la yusmin wa la yughni min ju, kuma ku ci gaba da zaɓen nasu. A'a, wai malami ne yau dan yayi magana akan cewa a zaɓi Buhari yau an samu matsala, shikenan malamai yau sun zama abin zagi, abin cin mutunci. Duk wa'annan ƙoƙarin da ake ta yi, Malam Jafar a haka rayuwar shi ta kare, su Malam Albani a haka rayuwar sa kasa kare. Amma mutanen Arewa, madadin ku ci gaba da koma zuwa ga Allah, wai yanzu kuma shine sakamakon da kuke so ku jawo ma kanku shine ta hanyar zagin malamai. Yanzu da ku zagi malaman ku da zargin malaman ku, da ku koma zuwa ga Allah da addu'o'i ne muku alheri. Malaman nan suna iya ƙoƙarin su. Ba mutanen da zaka ce wai yanzu a yanzu suna ana goyon bayan Buhari kan wannan abubuwan da yake yi. Ba wannan magana. Ku da kuke wayannan maganganun, wasu ma za ka samu wallahi wasu 'yan ɗariƙa ne ma ke wannan maganan, kuma wallahi malaman da suka ƙi yin magana a cikinsu su suka fi yawa. Don malaman su ma ba sa magana kan wayannan matsalolin da ke faruwa galiba, in ba an kwanakin nan da abubuwan da suka faru ba, malaman su a yanzu suka fito suna magana da sauransu. Saboda haka jama'a mu ji tsoron Allah, mu daina ɗaura abu akan a muhallin da ba muhallinsa ba ne. Malamai da suka ce a zaɓi Buhari ba su ba ku yaƙini ba, sun dai ba da hope, kuma kowa yana da wannan hope ɗin. Kuma a wannan lokaci akwai malaman da sun saba, amma kowa yana da wannan hope ɗin cewa za a samu zaman lafiya, Buhari zai iya taɓuka wani abu. Yau an samu matsala, matsalar nan kuma daga kanmu ne, daga kanmu ne. Ta amma yau kuma sai aka koma ana yi ma malaman kuɗin goro, sun anshi kuɗi, sun yi kaza, sun yi kaza. Kullum malaman ne laila wani hara ba sa gajiya, ba sa bacci, suna karantar da ku addini, suna karantar da ku alaula da tsarki. Amma yau wai malami ya yi kuskure, sai ga mutum ko ya ɗauko hukunci ya yi masa, kuma an tashi gaba ɗaya sai a ce malamai. Wannan abin na bani mamaki. Saboda haka jama'a, ina jan hankali da nasiha a wannan mataki ne da ya kamata kowa ya koma zuwa ga Allah, ba zargin juna ba. Don wannan zargin juna a haka za mu ta tafiya, wallahi muna nan muna ta fama abubuwa da sauransu, kuma matsalan ba ta wanye ba. Haka mu koma zuwa ga Allah kawai, kowa ya gyara, ni in gyara, kai ka gyara. Ba zai yiwu ni na gyara kai ka gyara ba a samu zaman lafiya. Sai wane ya gyara ya zama aksar. Ba ana nufin dukkan mutane, zai wahala dukkan mutane su iya gyara halinsu, amma ya zama mafi yawan mutane sun gyara halinsu, sai Allah ya kawo sauyin da ake buƙata. Amma ba zai yiwu kana shaye-shaye, kana fasikanci, Kana zina, kana abubuwa, tana ha'inci, kana zalunci, kuma da kai ne zaka zo kana zagin malamai, kana cewa sun ƙi komai. Ka daina laifin naka mana. Laifin ka yana daga cikin matsalar mu ai. Yau mutanen da suke harkokin banza ma sun fito suna zagin Buhari da sauran suna cewa kuma laifin ku yana ciki ai, haɗin laifin naku a ciki, kuna daga cikin masu zama mana musiba da bala'i. Aka jama'a, wannan magana ku daina ta. Ku daina ɗaura wannan nauyi akan malamai. Malaman nan sun yi ƙoƙari. Kun tana da maganar da Malam Aminu Daurawa yayi. Malam Aminu Daurawa, Allah ya kara masa lafiya. Yace duk bayan wata uku uku da akan ɗauke su a kai su wajen Buhari su gaya mai gaskiya. Daga baya aka rufe wannan kofan, yanzu ba a ɗaukan malamai, ba a bari malamai su isa wajen Buhari su gaya mashi gaskiya yanzu. An duɗe ƙofar, an rufe ta yanzu. Wannan maganar Malamin Daura tana nan tana ta yawo. Mana magana tana nan tana ta yawo, ga tana. Malam Amin Daura yana daga cikin mutanen da ake ɗauka a kai su mu Buhari wa'azi. Yanzu ba wannan hanyar. Yanzu in ka je ma sai an ji me ya kawo ka. Sai in ka je kuma sai an faɗa maka abin da zaka faɗa ma Buharin sannan za a baka je wajensa. Amma ba za ka je da naka lafazin da naka saƙon ka je ka gaya ma Buhari ba, sai abin da su suka yadda ka je ka faɗa masa. To ka gaya min ta ina za a samu gyara. To saboda haka wannan shine jawabin ku da kuke cewa malamai suna daga cikin matsaloli. To shikenan, jahilai ne ba su da matsala. Yan fim sun ce ku zaɓe su, ku zaɓi Buhari. Duk yan fina-finan nan gaba ɗaya sun ce ku zaɓi Buhari. Ya su yan fim ɗin duk ba abin zagi wani, yanzu malamai ne abin zagi. Yan fim ba su ce ku zaɓi Buhari ba? Yan fim sun ce ku zaɓi Buhari. Duk yan Kannywood ɗin nan gaba ɗaya sun fito sun ce duk kuna mabiyansu ne ku. Suka zo suka ce ku zaɓi Buhari. Amma dukkan a nan yan Kannywood ɗin nan duk gashi kun musu uzuri, kun ƙi magana akan su. A yanzu laifin malamai ake gani, laifin malamai ake gani. Malaman nan ba gaibu suka sani ba, su ma ba san abin haka zai faru. Da malamai sun san cewa haka abin nan zai faru, ba wanda zai kasassaban cewa a zaɓi wannan mutum ya zama shugaban ƙasa. Da an san cewa ba zai iya ba, ba da za a ce mutumin ne ya zama shugaban ƙasa. To amma rashin sanin, kamar yadda Bahaushe ke cewa rashin sani ya fi dare duhu, rashin sanin abin da zai je ya kawo ya dawo yasa aka je, tun da gaibi ce ta Allah. Kuma kuma kanku wallahi da malaman a wani lokaci za ce kar ku zaɓi Buhari, mun gano wani abu, wallahi ba za ku yadda ba. Zagin su za ku yi, za ku zage su, za ku ci mutuncin su, za ku ce kuɗi aka ba su, Jonathan ne ya ɗauke su nauyi da sauran abubuwa makamantan wannan. To yau gashi Buhari ya zama shugaban ƙasa, malaman ba su tsira ba. In sun ce ka ku zaɓi Buharin, ba su tsira ba. Yau kun ya ce sun ce ku zaɓi Buharin, na ba su tsira ba. Ga yan fim sun ce ku zaɓi Buhari, kun ƙyale yan fim, kun dawo kuna zagin malamai. Yan fim ɗin nan su ma jagori ne, har hatta ma wani lokaci sun ma fi malaman zaƙewa, sun fi su tasiri ma wajen 'yan siyasa, kuma kun ma fi ɗaukan maganan 'yan fim ɗin sama da maganan malaman. Amma yau ba kwa zagin 'yan fina-finan ne, yau kun zo kuna zagin wa malamai. Wasu ne saboda su ne kuka rena, su ne abokan faɗan ku, su ne abokan gaban ku. Mutumin da yake nuna maka Allah, yake nuna maka hanyar da zaka bi ka tsira, yau malaman nan su ne abokan gaban ku. Ban ƙi bace ka cewa kan malaman da suna nan tili sun ƙi magana, sun ƙi yin wani abu, muryarsu kuma na isa, wasu kuma sun ƙi magana. Amma yau dai wannan karan da kai ka san cewa ba za ka ce malamai su magana ba. Wannan karan da ta Sani Rijiyar Lemu ya yi magana, Malam Bello ya ba kullum cikin magana yake, Sheikh Asadus Sunnah, Sheikh Malam Aliyu Kaduna, ga su nan malamai rututu ko ta ko ina, duk har wanda ma bai cika magana akan matsalan ƙasar nan bai yayi magana. To saboda haka muna jan hankalin mutane mu yi haƙuri, mu kai zuciya nesa. Tabbas kuskure an riga an yi kuma an faɗa cikin laifi. Mu yi haƙuri, mu ja hankalin mutane, mu rage wannan surute-surutan da tsokaci kan cewa malamai kaza, malamai kaza. Dan Allah mu daina, dan Allah mu daina, mu koma mu yi addu'a. Allah yana nan yana sauraron me za mu yi. Duk jarabawan da ya faɗo, wallahi Allah yana jira ne ya ga me za ku yi. Abin da ya kamata mu yi shine mu fawwala ma Allah cewa mun tuba, mun yi kuskure, mun allantar da Buhari, mun yi abubuwa wanda muka nuna cewa Allah ba shi zai ba, wane ne zai yi. Allah, daga yau mun tuba, mun gane kai zaka iya. Zaben ma in ya zo, Allah zaɓen ka muke jira. Shikenan sai ga Allah ya kawo mana mu ɗauke cikin lokaci ga gani. Wannan abin kaɗai wala muka sa shi a ranmu, sai ga Allah ya tausaya mana. Kowa ya aji cewa jam'iyya kaza ne, yanzu kuma an koma ana rigima cewa ai APC ce, wallahi mulki APC kaza kaza ita ce matsalan ƙasar nan, APC ita ce matsalan ƙasar nan. Ka duba wani shirme kuma, APC ita ce matsalar ƙasar nan. Fa a cikin APC gauraye ne fa, NPDP yanzu su ne APC, gauraye ne fa. Me matsalar duk wannan abin? Wallahi ba jam'iyya, ba ruwan jam'iyya a cikin ta. Matsalar nan kawai al'umma ce. In ba ku daina jam'iyya ba, za ku fita daga cikin wannan musibar ba.
Kuma wallahi wannan darasi ne Allah yake nuna muku, zaɓe ya kusa ake nuna muku ishara. Ƴan uwanku ga suna a ƙauyuka suke nan gaba, wallahi in ba a yi hankali ba abin da za a ci a ƙasar nan su ya gagara. In ba ya hankali ba abin da za a ci a ƙasar nan su ya gagara. Saboda haka kowa ya koma zuwa ga Allah. Kowa ya koma zuwa ga Allah. Lokacin Jonathan kuma da mutane ke ta surutu, ai lokacin Jonathan me yasa kaza ba ku ce kaza ba, me yasa ba ku ce kaza ba? Tsakaninka da Allah lokacin Jonathan shiru muka yi? Tsakaninka da Allah lokacin Jonathan me muka ce? Kai sai ka hakaito sai ka ce ga abin da kuka ce lokacin Jonathan. Kuma lokacin Jonathan mu abin da muka gani a zahiri shi da shi muke magana, kamar yanda yanzu muke magana, ai haka muka yi a lokacin Jonathan. Lokacin Jonathan ya gaza kare rayukan al'umma, muka fito muka ce ba ma son shi, ba ma so ya shugabance mu. Haka shi ma yanzu wannan kamata ya ce ya sauka. Yanzu din ma ai ba mu goyi baya ba. Wannan shine maganar da nake, kuma ya kamata a kula. Duk yadda za ka yi, na sa akwai wanda za ka ba zai fahimta ba. Duk yadda za ka yi jawabin nan wani yana nan kan shado da yake. Amma ba na yi ba ne dole ka yarda da ni, a ina faɗi ne saboda masu hankalin da za su iya gane jawabi na ina ya nufa su ɗauka. Amma ku daina malamai kuɗin goro, ku daina. Wannan baya cikin adalci, baya cikin kuma ladabi ga malamai. Kuma idan kuka ci gaba da yin haka, wallahi ba ku shirya rabuwa da wannan musibar ba. Musibar nan ta dinga haɗiye rayukan mutane kenan. Shine maganan kawai, shine maganan kawai. Allah ta'ala ya datar da mu, ya mana tawfiqi, ya kuma shirya da mu. Wannan shine dama ɗan jawabin na ce zan ƙara. A kai zuciya nesa, a ci gaba da addu'a. Wawayen cikinmu kuma Allah ta'ala kaka kama mu da laifin da suke aikata. Wawayen cikinmu Allah kaka kama mu da laifinsu. Allah ka kawar da kai daga laifin da wawayenmu suke aikatawa. Allah ka dubi masu hankalin cikinmu da masu tuba dan Allah. Allah ka yi amfani da tubansu ka kawo mana ɗokin wannan matsalan ya Allah. Allah kar ka duba ta wawayen cikinmu. Allah kar ka duba shashashin cikinmu wanda ba san inda kansu ke masu ciwo ba. Allah ka dubi masu hankalin cikinmu ka yafe mana, ka kawo mana mafita daga cikin matsalolin da muke ciki. Wannan shine abin da muke faɗi a koda yaushe, shine abin da muke faɗi kuma shine nasiha, ba za mu fasa gaya muku gaskiya ba. Wannan shine. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.